Haba dan Allah, ni wallahi ba zan yadda ba, wannan ai zalunci ne. Wallahi sai an biya ni kuɗi na. Akan me?
Me ya faru haka?
Da wai daga siyan fanka kwana 2 ta ɗauke, ko kuɗi na ban mora ba.
Wane kamfani ne?
Yo, ina wani kamfani, ai babu suna a jiki.
Yanzu abin da za mu yi, ki zo mu je in raka ki inda za a baki garanti. In dai kayan electronic ne, daga nan wajen ƙala kus an yi an gama.
Ka ga malam, ba ruwanka. TV ya siyar min sabuwa, a gabana ya gwada ta tana yi, amma da na je gida na gwada ba ta yi. Da na kunna sai ta ringa wani fuf, ha'inci ne wannan ko me?
Da za ki je kamfaninmu na Electro Mall, da kin ga kayayyaki masu inganci kuma na zamani kuma cikin rahusa. Sannan muna ba da garanti na tsawon lokaci, kuma duk lokacin da muke ba da kayanmu ba a taɓa zuwa an dawo da shi cewa bai yi ba. Cika shi zo mu.
Ni za a rena hankali? Duk garin nan sai an ji kanmu da mutum. Ba mai gaya mun haƙura. Kuɗi na na gado. Ina so in huta. Kwana 2 sola ta ta ɗauke. Wallahi ba zan yadda ba, sai na yi wulaƙanci a cikin garin nan.
Malam, me yake faruwa ne?
Zuwa ne na je na kashe maƙudan kuɗi na. Na je na sai fanal fanal. Na je na sai batir batir gidiga gidigan nan. Wai ni ina ganin duk unguwanmu zan wa mutane wulaƙanci, zan haɗa sola. Kwana 3 ta ɗauke.
Kaya ya tsinke a gindin kaba.
Ta yaya?
Kamfaninmu na Electro Mall ya tanadi irin waɗannan duk abubuwan da ka lissafa kuma a farashi mai sauƙi, kuma kwantar da hankalinka, kyauta ma sai mu haɗa maka, sai sanda kaga dama ka biya.
Kamar ka san ina da bala'in son banza. Dama san zuciyata ce yasa na je na ba arha, na je aka haɗa min sola.
Duk lokacin da za ka yi siyayya, ba ma kai ba, ko da wani ne, ka ba shi labari ya sai kayayyakin Electro Mall.
Yanzu kana tunanin cewa da nan na zo aka haɗa min sola ta, da shi kenan ciki lafiya baka lafiya.
Da tuni baka da haufi.
Mu je a haɗa mun.
Yawwa, to mu je.
You're welcome to Electro Mall.
Masha Allah, da gani ba tambaya.
Ai na gaya miki, nan daga shi ba ƙari.
Ya sunan kamfanin ne wai?
Hajiya, nan ne Electro Mall.
Electro Mall. Thank you.
Ni zan wuce.
Kai, to na gode malam. Kai, wai wanne zan zaɓa ne?
Hajiya, kowane kin zaɓa yana da kyau. Gashi muna da Noatec, muna da Delta, muna da Nexus, muna da Glamstar, ko iri-iri suna da kyau. Amma wannan Nexus da ki zaɓa, ki zaɓa wannan Nexus, yana da kyau sosai kuma yana ba da iska sanyi.
To ɗauki iyalinki mu je duka Electro Mall. Inda dama ma ɗauki mai gida nake mu je cikin mu. Nan zan je inda ya zaki zana rufe wa amarya baki dan kar ta ji taimun tsaki. In dai na gano ke ki gano, wancan ya gano. Baki ya faɗa, ido ya gani, hanci ya jiyo.
Electromo.
Zani na je na siyo AC a can.
Electromo.
Zani na je na siyo fanka a can.
Electromo.
Zani na je na siyo TV a can.
Electromo.
Sifiku ma zan je na siyo a can.
Electromo.
Da abin zuƙe hayaƙi a kicin.
Electromo.
Zan je na siyo firij, tabbas da sauƙi.
Electromo.
Da gas cooker, tabbas ko yana da sauƙi.
Electromo.
Microwave su ma na nan ai a sauƙi.
Electromo.
Akwai futufan da aka samu a can.
Electromo.
Abin dafa
Sule ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, wa ina gwangwan Sule, ka bar gwangwan Sule, ko baka bar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, ku ɗebe kayanku, Ku kwashe kayan ku, ku rufe ɗakin ku, ku rufe shagon ku, ku rufe kangon ku. Sulanan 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 sula ga sulanan. Ga sulanan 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 sula ga sulanan. Ka ci amanar gwangwan sile, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan sile, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan sile, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Ka zazzage kowa sile, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa sile, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Kar ku gyale, ku gyale, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan duba sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan gyara sile ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan sile ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sile ɗan gwangwan ka bari sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan gwangwan sile ɗan gwangwan. Ɗan gwangwan kar ku bar sile ɗan gwangwan. Kar ya lalata muku harka ta aku ‘yan gwangwan. ‘Yan gwangwan kar ku bar sile ‘yan gwangwan.
Baby, ka san me yasa na ce ina so in ganka?
A'a, no.
Wallahi akan maganar beddan nan ne. Kaga wallahi social media ko ina ana ta zuzuta beddan nan ni da ƙawayena, saboda wallahi so nake ne abin da ba a taɓa ne beddan da ba a taɓa irin shi ba a garin nan.
Eh, wannan yana da kyau. Har kullum ka so wa masoyinka abin da kake so. Ni kuma duk abin da kike so ina son sa. Ba don komai ba, domin me? Domin so da ƙauna.
Yanzu dai ka bani goyon baya kenan.
A na baki goyon baya.
Wow, amma na ji daɗin haka.
Gaskiya ne.
To yanzu ka san me za a yi?
A'a.
Maganar kuɗi. Ha. Ya na ka kalli gefe?
A no, kawai na ɗan tafi flashback ne na wani lissafi da na yi, kin nemi kuɗi kuma gashi yau na yi transaction da yawa. Eh, ba matsala. Kina buƙatar nawa ne?
Yanzu ko za ka fara bani in ɗan yi 'yan ƙananan abubuwa kafin daga baya kuma zan nemi manya.
Ta. Ta. Ba damuwa. Sai dai na transaction da yawa yau, a ɗazu akwai wanda na tura miliyan 60, akwai wanda na tura miliyan 30. Totally dai lissafin da ne na yi transfer ta miliyan kusan 300 ko da 15 ne. To dole eh sai kamar 12 o'clock haka irin dare yayi sai in tura miki.
Don Allah.
Send me account.
Amma dai ka tabbatar ka sa.
Haba, ya za a yi haba. Ke ma kin riga kin sani. Ya maganar mu da muka yi da ke?
Maganar mu tana nan. Yanzu ba shi yasa na ce ka zo ba, saboda ni ma na yi missing ɗinka, ina so in ganka.
Kamar ni ma yadda ne missing ɗinki ba. Ba matsala. Aini idan dai buƙata za ta biya, rai ba a bakin komai yake ba.
Kuɗin nan ka tabbatar ka sa.
A baki da matsala.
To shikenan, yanzu zan tafi.
Eh, ki gaishe da mutan gidan.
Ka kula min da kanka.
A ni ma ki kula min da kanki.
Bye.
Thank you so much. God bless you. Wai birthday za ta yi. Ko ina maimakon a sa siminti a toshe gidan da tsumma aka toshe, maimakon duk abin da ta samu ta taimaka iyayenta, amma a'a, birthday za ta yi. To yaushe za ku samu albarkar iyaye? Ai mace ta tsaya tsayin daka akan ta kula da rayuwarta, ta kula da mutuncinta, ta kula da komai na rayuwa, amma ina ruɗin duniya, ƙawaye sai su ta zuga su. Zan yi birthday kuma na ba gaira ba dalili.
Sile ɗan gwangwan, sile ɗan gwangwan sile, sile ɗan gwangwan sile, wa ina gwangwan sile, ka bar gwangwan sile, ko baka bar gwangwan sile.
A'a, Injiniya.
kai mai gida akai ne. Haba. Tun ranar nake ta neman ka ban ganka ba, kai yanzu haka kyauta mu saboda Allah in kai ka a zo ai harka, amma ɗayar fitar nan ba ka fidda ni ba. Tunda mun haɗu yanzu ai ka fidda ni.
Kai, haba injiniya. Harkan nan me kake ci na baka na zuba ne? Gaggawan me kake? Harkan nan fa yanzu aka fara ta. Kuma wannan kadarar da kake gani, motar nan, karyar da ita ne na sayar saboda in biya buƙata. Kuma na sayar da ita na yi bukatu, ka bari zuwa gaba a haɗu. Harkan nan yanzu aka fara.
Ban fa fahimce ka ba, wai kana nufin taɓa da ni kenan ko me?
To wai me ma kai mun a cikin harkar? Ni fa na kai kaina gurin nan, ba fa kai kai ni ba fa. Ko kuma a'a, da ka kai ni abin ya yiwu.
To da kuma abin bai yiwu ba, ban canza maka wani gurin ba abin ya yiwu. Ko ba na kai ka gurin da abin ya yiwu ba.
To amma kai baka gani ni faɗuwa ne akan kayan? Faɗuwa fa ne fa, kuma ka sare sai na baka wani abu.
Ni zaka cewa ka faɗi? Kai na fa san komai fa, na san bayan da aka samu motar fa.
Kar ka mun zancen wai faɗa ko wani matsala ko ka kashe matsala ko kai waye, na san komai. In za ka fidda ni ka fidda ni, in kuma ba ka fidda ni ba, billahi lazi sai na kira ruwan da ya ci ni daga ni har kai, kuma ya kafi ni shan wuya.
Duk abin da za ka yi, ka ɗauka ni ƙaramin ƙwaro ne?
Haka ce.
Ido na kyare yake fa. Barayin mota, manya-manyan maɗauka mota, ina da sama da mutum 10 a hannuna. Kai za ka yi wa kanka, za a yi targa arziki ba kai. In je ka zo ka ce za ka sa ido akan yar wannan. Nawa na sai da motar? A da abin da za ka yi ka je kai.
Haka ce?
Kware kuwa, ka ɗauka ni ƙaramin ƙwaro ne?
To babban Shikenan.
Na wuce da yadda kake zato.
Kuma Ka bani haƙuri.
Ni za ka yi wata barazanar banza?
Ni na gaya ma wannan.
Ni in baka haƙuri?
Kware da gaske.
Baka ma san ni ba kenan. Mu zuba.
To ni ma za ka san ni.
To shikenan, mu zuba ni da kai, mu zuba.
Nuna kana yi da wa kana yi da aboki kuma ina da ɗa ina da uba ina.
Alalelele iyawa a yalwa sai mai gujiya.
Iye?
Alalelele iyawa.
Jiya. Ba da riba.
Waya ne?
Ban gane ya ne ba. Ga abu a ƙasa, abu a ƙasa kana gani? Lamba ce fa. Ka riƙa magana wai yaya ne? Ko ka ci ne an hana ka kai? 22. Sako, sako, sako.
Sai dan sako wando na.
A tun kana da wani abin ka bayar mana.
A kai. Za ta isa ka.
Eh?
Ta isa ka.
Au kana jin kai dama baka shirya ba ka zauna? Ka san baka shirya ba ka zauna.
Na tashi.
Ka tashi.
Eh.
Ba ka da abin da zaka bayar?
Ban 20 mana.
Allah sawwaƙe. Haɓa. Yo ko sharafa kake na baka wani abu?
Sharafa?
To caca ƙarya ce? Ka ci mana.
Ƙarya ce mana. Wallahi ƙarya ce.
Eh, ƙarya ce tunda an tatike ka.
Eh.
Idan za ka fito. Tunda ni dai ba tashi ne ba. In kuma ba ka da kuɗi ka ba da wani abu.
Na tashi.
Ba shikenan.
Allah ya isa.
Shikenan. Allah ya isa mana. Au kai da sai yanzu ma ka san ya isa?
Na rantse da Allah, ka san Allah. Ya hizba zan je gaya wa wurin nan ce wallahi. Wallahi. Ce
Wai abin dariya yara sun tsinci haƙori.
Eh.
Yan hizba za ka je ka gaya wa.
Eh billahi lillahi.
Ka gaya musu me?
Kuna caca a nan gurin.
Sai ka fara musu bayanin kanka su fara kama ka kafin ma a turo su nan.
Ban Ban 40.
Kai ba a nan kake ba? Allah sauke. Ba haka na zo yi ba. Ba haka na zo yi ba.
Kana son ku a lahira ka gani? Kana son ku a lahira ka gani?
Da ganka a lahira.
Eh mana.
A ma na san ni da kaina na san na aikata mummunan zunubi.
Dan wuta ne kenan kai. Kana gani na kenan.
In dai aka ce mun yau ɗan tala na gani to ta ɓaci.
Ye?
A ƙwarai da gaske. Allah ya tuba ɗan tala waye zai yi fatan ya ganka a lahira. Saboda Allah. Mummunan aikin da ka zuba a garin nan.
Ye?
A ƙwarai kuwa. Ai ba ni ba wanda duk yayi arba da kai a filin alkiyama. To fa sorinsa.
Ye?
Eh.
Yawa Umma zan tafi amma bari.
To za ki koma?
Wallahi Umma zan koma, sauri nake.
Albarka.
Amin Umma. To Umma ga wannan dan.
To.
Ki dan riƙe shi a hannunki. Amma yawa dan Allah Umma. Dan Allah bana son ki gaya wa baba na zo. Sannan kuma dan Allah bana son ki gaya masa ma na baku wani abu. Wallahi Umma ba ki ga cin mutuncin da baba ya je har gida ya same ni ya man ba.
Wai da na hana shi ya je gidanki sai da ya je?
Wallahi Umma ya je.
Kai amma
wallahi Umma ba zan ƙara taimakawa baba ba.
Ke bari faɗa, mahaifi fa mahaifi ne. Ki yi haƙuri. In da ya zo ki taimaka masa ki taimaka mai, ba na abu ne wata rana sai labari duk wannan abin da yake yi zai daina. Don haka ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki, ƙaddarar mu ce a haka. Allah ya sa mu ci jarabawa.
To shikenan ba matsala Umma, sauri nake yi bari in je.
To shikenan, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Wa'ansu Umar sun dawo ku gaishe da su.
To kon Allah. Da na hana shi sai da ya je gidan nan. To bari in je in ɗan ƙarasa ni in shiga kicin ɗin.
Yawa ina jin ki Maryam.
Ni fa har yanzu ban ga alert ɗin nan ba. Ka ce ka tura abu kuma har yanzu shiru, ko dai baka san bani ne kawai ka fito.
Ya abu 24 hours in tura miki. Na riga ne miki har sun yi min debiting alert. Kuma ba su yi min reverse light ba. Kuma kina magana cewa wai baki ga kuɗi ba.
To yanzu me kake nufi?
Kin san dai ni ba zan miki ƙarya ba. Sau dubu ni duk zaman da zan yi wa mutum a rayuwa sai dai in ba daidai ba, amma ba na ma ƙarya. Domin ba abin da yake zubar da mutunci irin kai wa mutum ƙarya ya gano ka ƙarya kai masa.
To yanzu sai ka bani cash saboda lokaci yana so ya ƙure min. Kaga beddan nan ya kusa, ina so na je kayayyaki na komai da komai, kiso na je Sabon Gari na gama komai. Ni ba zan iya jira har sai kuɗi sun shigo ba wallahi.
Sabon Gari? Maimakon ku zauna a cikin gari cikin ƴan uwanku mata su yi muku kitso, su yi muku ƙunshi, su yi muku duk wani abu na sha'ani, su ma sa ɗan samu wani abu, amma ku tafi Sabon Gari, ku tafi wajen awa 3, ba su suke muku kitson nan ba, maza ne. Ka ji mutum wai yana sai ki gyara. Irin wa'annan abubuwan fa duk ake guje muku da shi. Maza ne fa suke muku kitson nan da ƙunshi.
Yanzu kamar ni zan shiga gidaje irin local guri ina zuwa ana man kitso.
Eh, kin kwammace ki je namiji ya kama kanki ya miki kitso kenan, ya miki ƙunshi. Ga la'antar Ubangiji kuma ku je a yi muku ƙarin gashi.
Idan dakata, yanzu dai magana ɗaya ita ce, idan dai ba za ka iya ɗaukan nauyina da abubuwan da nake so ba, to wallahi sai dai ka kama gabanka.
Nawa kika yi magana in baki?
Yanzu 50,000 in ban da ma har ka karanta, yanzu kamar ni ka kalle ni a ce wai har ina biyo ka garejin ka, 50,000 ba za ka iya ban ba?
A watsa ki kike mun? Ai ke ma ba za ki ce ni kaɗai kike kulawa ba. Domin me na sha jin ki kina waya har kina magana a'a sa ni a tirela. Wace tirela, mota ko me?
To yanzu dai ni bana son dogon surutu.
To
In za ka ba da kuɗi nan ka ba da, in ba za ka ba da ba ka kama gabanka, daga yau ba ni ba kai kawai shikenan.
to ke to mun ba ni ba ke din me? Sai mai mutuwa zan kware kuwa ke kaɗai ce mace?
A haka kace?
Ina fa da iyaye wallahi, da in baki 50,000 gara na sai wa mahaifiyata a tamfa.
A haka ne?
Eh wallahi.
Yayi.
Aikin me in cika mana wani abun mana in aure ki. Da in sai wa mace waya miliyan 1 ko miliyan 2, wallahi gara na sai gida.
Ba ni ba kai kuma ko a waya kar ka sake kira.
To daji ke da Allah gafara, kin san wanda kika yi wa tsaki ko an gaya miki irin mazan nan ne ni sha sha sha.
Ɗan tala, yau kai ma za ka yi mamaki ka ce me yasa na kira ka nan ko? Alhamdulillah. Ka fahimce ni. Kaga dai mun yi zaman lafiya da mahaifinka, Allah ya gafarta masa. A unguwan nan daga ni sai shi ake ganin kimar mu. Abin da za na kirawo ka a unguwan nan fa yanzu hankalin kowa tashe yake. Bacci da daddare baya yiwuwa. Murfin kwano in ya faɗi mutum ba ya bacci. Yara ga su na sata kala-kala. Da rana a shiga, da almuru a shiga. Babu lokacin da mutum ke sakewa don girman Allah wannan a ce muna nan muna wannan kuma ni raga wani Allah ba raga mana. Ni ne komai ke hannuwa daga ni sai ka hukuma ta gaba da ni. Abin kuma da sa na kirawo ka dalili shi ne duk abin da ake faɗa magana tana kewayawa wata ta ɓuya wata ta fita fili, amma dai kyakkyawan zato da ake yi akwai gudunmuwarka ɗan tala, akwai gudunmuwarka haka ake cewa.
Kawai ni farin kai ɗaya gaskiya ni fi sabilillah ina zuwa da Allah ranka ɗaya.
A'a.
Gaskiya ni wannan a nemi cin kashi a unguwan nan wallahi tallahi. Wa nake shiga harkarsa a unguwan nan? Ni ba wani abokin hulɗa ne da ni ba a unguwan nan. Eh? Ni ba wani abokin hulɗa ne da ni a unguwan nan ba. Abokin hulɗa ta dai a garin dama dai a unguwan nan Sile ne. Eh, to kuma ba ma ya nan yanzu. Shi ma wancan ɗin Phuket an kama shi. Ina hannun DSS yanzu.
To, to, to ka to kaga
Ba ma haɗuwa ma sosai yanzu. To kawai na san bakin ciki ake za a samun an samun ido kawai za a dame ni. Ni fa kai dai ka san Allah. Ni fa duk mutumin da yake kamun wannan dandana mu ashirin nake wallahi tallahi.
to ka saurare ni.
Duk mutumin da yake nemi isa min ido wallahi labai dandana mu ashirin nake wallahi.
To zage ni ka huta.
No, ai ba da kai nake, ni ba da kai nake ba.
Ka zage ni, ka zage ni ba kira ka ne ba. Zage ni ka huta ne zaka ne. Za ka zage? Ya? To mutane duk inda kake girma ai hankali ai ba ɗaya ba ne ba. Girma ka ake gani a ko'ina aka ce ma Akwai sa hannunka.
Kawai bakin ciki ake mun. An ga kawai na to na yo hu na yo tsama.
Dan Allah dan Annabi.
Ake neman kawai aka samu ido.
Ka ji tsoron Allah. Ka ja bakin ka duk abin da ba ruwanka. Dan Allah ka guje. Yaran nan ta kuma su binka. Suna nan kuma yaran ka ne. Ka ja musu birki. Ni abu in ba ɓace ba, ba na shiga. Wannan ma kama ce dole. An zo aka min korafi. Dan Allah ne. Ka ja girman ka. Zaman lafiya ya fa zama sarki. Shi kenan.
Shikenan, shikenan nan. Shikenan nan.
Je ka.
Eh. Shikenan. Ka san Allah ya laɓe? Wallahi wani Allah in ban da kai, ni fa mutum ya min irin wannan lulluka ma a can nake wallahi.
To zage ni mun.
Ai ba kai, ai ya zan zage ka?
Za ka yi zage.
Ba ji. Sai ji mami.
Ku ɗebe kayan ku, sila ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, sila ɗan gwangwan, sila ɗan gwangwan sile, sila ɗan gwangwan sile, wa ina gwangwan sile, ka bar gwangwan sile, ko baka bar gwangwan sile, sila ɗan gwangwan sile. Ku ɗebe kayan ku, ku kwashe kayan ku, ku rufe ɗakin ku, ku rufe shagon ku, ku rufe kangon ku. Silanan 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 sila ga silanan, ga silanan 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 sila ga silanan. Ka ci amanar gwangwan sile, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan sile, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan sile, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Ka zazzage kowa sile, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa sile, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Kar ku gyale, ku gyale, sile ɗan gwangwan sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan duba sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan gyara sile ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan sile ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sile ɗan gwangwan ka bari sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan gwangwan sile ɗan gwangwan.
Hello?
Ɗan gwangwan kar ku
Eh. To. Ba damuwa. A'a, bari in an jima na kira ka, yanzu na yi baƙo. Salamu alaikum. Ah, da gari. Baka da ma. Na gaja.
Ya gida?
Ya ayyuka?
Ya kasuwa?
Alhamdulillah. A wala ina ofis na dan tsama na dan lissafi ne.
Haka haka.
Lafiya dai ko?
Lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Kasuwa?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To Alhaji da Allah a yi haƙuri.
Eh.
Zuwan nawa ma'anarsa.
Na'am.
Mu da Allah ba shugabanci.
Na'am.
Al'umma muna kusa da su.
Wannan gaskiya ne.
Mu da kuma a kusa da hukuma.
Wannan gaskiya ne.
Idan abin ya faruwa a unguwa.
Eh.
Mu ake fara gayawa. In muka yadda zamu yi.
Eh.
Mu samu a samu zaman lafiya.
Eh.
Sai mu aikatar.
Na'am.
In ya fi ƙarfin kuma ba sai mu kai gaba.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ba?
To gaskiya ne wannan.
Dama ƙorafi da ke can da can.
Eh.
Ake can yaran da kuke tura su a kawo muku irin wannan kayayyakin.
To.
Ake ƙorafi ana ɗan ɗauke-ɗauken tukunyar girki ma a ɗauka.
Eh.
Sahani irin dai haka to muke to abu dai yayi yawa.
Subhanallah.
Tun da dama ban sani amma tun da na sani.
Eh.
An zo same ka yaran nan za su fita aiki.
Eh.
A riƙa musu kashedi.
Na'am.
Banda shiga gida.
To.
Ya bola to kuma gaskiya ba.
Eh. Eh.
Amma shi ne kawai.
To, ni da farko na ji daɗi da ka zo da kanka.
Yau.
Kuma gwara da Allah ya sa ka ta kasance. Amma ni da ka ganna a nan muna da ƙungiya mai ƙarfi. Bayan ƙungiya da muke da ita mai ƙarfi, kuma ni nake shugabantar wannan ƙungiya. A irin tarbiyya da muka yi musu, ai ko ma da me dai mu ma musulmi ne. Kuma mun san cewa haramun ne ka je ka ɗauki abin da ba naka ba. Sannan kuma ba za mu tufatar kuma mu ci da iyalinmu da kuɗi na haramun ne na sata. Mu muna da tsari, muna kuma biyan hakkin kowa. Duk wanda ka gani a nan yana mana aiki. Kuɗi nake cirowa in basu, kuma in yi kashedi kar ku taɓa abin da ba naku ba. Kar ku ikirari, kada ku rayu da kayan sata. Ai babu daɗi ka shiga gidan mutum kai sallama ka saci tukunya ko mene. Muna zuwa gidan rediyo mu faɗa. Mu kuɗi muke bayarwa a je a siyo. Sannan muna ba da lasifika abin magana. Ka ji ana cewa ina mai kwalba ko bokiti ko kwano ko To ka gani, idan da mun sa ta nafaka ta sata, ai barawo ba zai je unguwa yana sallama ba.
Ana yi.
Mu ba ma tare da wanda suke za su ɗebi kayan mutane, kuma idan ka zo nan mu ba za mu sai kai a gurinka ba, sai mun tabbatar da cewa kana cikin wannan tsari namu, don muna samun irin wannan koke-koken. Kuma na ji daɗi da ka tako da kanka, kuma ai kamata ya baba, ai da kiranye kai min ka tura aka kira wani sai in bar da abin nan.
Aiki mu kenan.
Allah sarki.
Aiki mu kenan.
Wannan an yi daidai, kuma za mu kiyaye, sannan kuma za mu ci gaba da jan kunne. Duk mutumin da ya sato abu ya kama mu, wallahi ba ma siya. Kuma muna da ƙungiya da aya wanda muke ba su kuɗi, kamar yadda na faɗa, mu halali muke, kuma muna neman albarka. Saboda haka idan za a addu'a a dinga mana addu'a.
Alhaji.
Eh, na'am.
Ubangiji Allah bari.
Amin, amin.
Duka wani abu naki.
Eh.
Ko a ina yake, ko a yaushe ne.
Eh.
Allah Ubangiji.
Amin, mun gode.
Allah ya kara arziki. Haka ake so.
Amin, to madalla.
Ya raga sa yau ba aikin yi.
Eh, gaskiya.
Ba shi kenan ba.
To madalla.
Na rage wani abu.
To Allah ya taimaka.
Allah ya taimaka, na gode.
Wannan inda ma wani abu wanda ya kamanci wannan, mu da kanmu za mu ringa kamuwa muna sanarwa. Kuma kowa ya san mu nan in ka zan ce eh Sadam, mu ba mu yadda a zalunci wani ba. Mu yawwa ba ma ba da umarnin a ɗauko tukunyar matan mutane a kawo mana. Idan kai mana haka laifi ne a gurinmu. In Allah da za mu kiyaye. Baba, bari mu ba da na mota. Ah, ai ba baba, ai ba yawa.
Yaro ya kama.
Eh, ga wannan sai a hau mashi. A'a. Subhanallah. Allah ya taimaka. Subhanallah. Ka bandaru. Wannan kayan a sauri a tura su. Ka san za a kai su kuma akwai oda da aka ba. Sannan da Allah ina jan kunnen ku. Kun ji dai abin da mai unguwa ya zo yake magana. Akwai ɓata gari yara da suke zuwa suke sata kayan mutane da sunan mu. Ni AS ba wanda na ba da izinin ya zo ya ɗauki kayan wani. Kuma idan kuka ji irin wannan, ku yi sauri ku ripotin mutum police station. Dan mu ba za mu ɗauki kayan sata ba. Da Allah ku kiyaye, ku kiyaye. Bandaru, wa'annan buhunhunan a sauri a haɗa su, za a kira mota a tafi da su. Kada in sauko ba a gama ba.
Insha Allah.
Yawwa.
Yanzu da ka sako.
Ba wani abu ai.
A ba wani abu.
Madalla.
Salamu alaikum. Nabila! Nabila! Yawwa. Ah, ke da waye da ina baki titi ya aje ki a motar na ga kin shigo nan? Tambaya ki nake, ke da waye ne ce? Na ganki a baki titi. Waye?
Wani ne Suleiman ya rage min hanya.
Ya rage miki hanya? Ke ki san ba a yi min wannan abu. Ta yaya za ki zo ki bari wani ɗauko ki ka ki haye a jiki a nan gurin? Ko kin taɓa ganin tarbiyyar gidan nan haka take? Ko haka muka koya miki? Kin san kuma ni ba tarbiyya ta bace ƴata ko a jirgin sama da ya sauka ya tafi a ƙasa ba za a ɗauke ta ba. Ke ba ki san haka ba ko ba ki sani ba ne?
Abin da ya faru kenan kuma?
Wallahi na taho nan yanzu ina aje mota ta baki titi. Kawai sai na gani nan. Wani ya aje ta kafin na gyara fakin da tsallako shi ya ja mota sai tafi. Sai nake tabbata yanzu waye take gamu wane ne?
Suleiman.
To ki ji ba. Suleiman ta yaya za ki zo bari in ga miki wani abu. Ke kin sani, ke kin sani ko jirgin sama za a ɗauko a tuƙa shi a ƙasa. Kin san ba a ɗauka ‘ya'yana a ce za a rage musu hanya. Wannan ba ƙaramin kuskure kike mun ba. Wannan ganganci kike.
Gidan Anti Zulai fa na aike ta, ka san na gaya maka zan aike ta gidan Anti Zulai. Ta je ta kai mata sako kuma sai da na bata kuɗin mota na zuwa da na dawowa. Amma saboda Allah da Annabi ba kya jin magana?
To duk wannan kin ake ta gidan Zule ko gidan wane ne ba shine matsala ta ba. Akan wannan yaron Sule nake magana da ya ɗauko ta ya zo ya aje ta ya rage mata hanya saboda me? Ta yaya? So take ta sai ta zuba mun da kimar gidana da mutuntaka ta gaba ɗaya wanda yake ba zan taɓa yarda da wannan ba. Kar ki kuskuren sake gani, in na ƙara gani wallahi duk abin da ne miki ki zauki.
Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba ma.
Kada in sake ci, kada in sake gani. Wallahi ki kiyaye ni. Yawwa. A kin dan aje ruwa ne mai ɗan sanyi a ɗakin nan?
Eh, akwai a ciki, bari in shigo. Dan Allah, dan Annabi ki dinga kiyayewa. Kin fi so a zauna ai ta cece ku ce? Ai ta cece ku ce akan ki ke kenan ke ɗaya ƙwallon ƙwal a cikin gidan nan, amma makwabta su ta jiyo muryar mu. Dan Allah ki dinga kiyayewa. Ko kya sama mana kwanciyar hankali a cikin gidan nan.
Cibiyar Alkausar
A likita, yaron nan da ni na ga jikin nasa kamar wani iri, amma dai ya kake gani?
Akramakallahu,
Da sauƙi da alhamdulillah. Duk abin da za mu yi mun yi, har yanzu dai jikin da sai godiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To amma Abba, me zai hana ba za a kai shi irin magungunan nan da ake ta tallatawa a gidajen TV ba na Islamic medicine ɗin nan? Ina ga kamar zai fi, Abba.
Aini yata baki nake a kan shi kowane irin Islamic medicine ba. Ni damuwa ta ita ce yanzu halin da ake ciki, kowane shashasha, kowane sakare sai i fito ice wannan harkar zai yi ta ba da magunguna. Wani bihin ma bai sani duk harkar Islamic tana magana ne akan abin da ya shafi dubbin nabawi. To wani bai san komai ba akan ibada sama akwai gyara, amma sai i fito saboda sakarci sai ci zai zo ba mutane maganin da za su sha su warke cututtukan da suke damun su. Menene ya fi cancanta ga mutum da abu ya same ka kana musulmi ka tafi inda za a baka magani idan na musulunci?
Akramakallah, haka ne, maganar ka gaskiya ce. To amma kuma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Kuma ita haja mai kyau ba ta buƙatar talla. Mu daga nan muna tura mutane su je cibiyar Alkausar Islamic Medicine Center domin ita ce cibiyar da mu kanmu muka yarda da ita. Idan mun yi aiki ba a samu sauƙi ba, idan muka tura mutane can ana shan magani, suna ba da magani ingantattu. To da haka akramakallahu, shawara shine ku je can, in Allah da za a dace.
Cibiyar Alkausar Islamic Medicine.
Ba wayo ba ne ko dabarar mu yake sa muke ba da magani ana sha ana warkewa. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya yarje mu cibiyar Alkausar wajen nemo itatuwan da Allah ya saka waraka a cikinsu, mu sarrafa su zuwa ingantattun magunguna domin mu taimaka ma al'umma akan cututtukan da suke damun su, musamman ciwon HIV. Mun tabbatar ma da mutane sahihin maganinsa, kuma za a sha a warke da izinin Ubangiji. Mun tanadar muku ƙwararrun ma'aikata da za su duba mutane domin kar mu yi cuta daban magani daban. Mun tanadar muku da ƙwararrun ma'aikata waɗanda za su kai muku saƙonku a cikin awa 24 ko ina kuke a faɗin duniya. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zurot, sabon titin Hausawa, sabuwar Plaza, shago mai namba 1. A jihar Kaduna muna kan titin Bypass, hanyar Abuja, Tirkaniya, layin tashar Namagi, shago mai namba 3, saman bene. Mun gode.
Ina wuni, Sule?
Shine yana gidan biki.
Ya aikin?
Aiki yana wajen jaki.
Daman cigiya na kawo.
Cigiyar me?
Cigiyan tukunyata na wanke ta. Na fito kenan zan ɗaura girki, na nemi tukunya na rasa.
To sai kuma aka gaya miki cewa tukunyar ki tana nan. Ko? To daga nan kenan muka tura aka ɗauko tukunyar taki kenan.
A ni a wallahi.
To haka ne mana. Tukunyar ki tana gun Sile.
To ai ni gani ne ko da dai yara za su dan kawo ne.
To ke da kika ajiye a can ɗin ba sai ki je ki nema ba? Ko ni kaɗai ne nake wannan harka a garin nan? Ko kawai ni kaɗai za a sa ido? Saboda ƙiyayya da ake min na taɓa faɗawa rijiya aka ce na tada ƙura. Na san sharrin ku na al'ummar mu. Kun gama gutsuri tsomar munafurcin ku zaki zo wai neman tukunya waje na. Ke ki fita daga ido na in rufe. Wallahi ki fita daga ido na in rufe. Mu sana'a nan gaba ɗaya ma ba tukunya, daga robobi sai cokula sai me a nan gun. Ke bari in gaya muku wani abu, ku riƙa sanin abin da ya kamata a rayuwa. Allah. Kawai saboda tsaba da renin wayanki kawai kun gama shashancin rashin mutuncin ku zaki zo neman tukunyarki a nan? Eh, wani kika aiko ya kawo tukunyar ko me?
A to ai gani ne wai muna makwabta, tukunyata ta bata.
To in To in ina makota da kefa.
na ce bari in zo.
In ina makota da kefa, kin ban ajiye tukunya? Dallaban nan.
Allah baka haƙuri.
Da haƙuri ta mutu sadakar nawa kika bani?
Sule ɗan gwangwan ga Sule, Sule ɗan gwangwan kai Sule, Sule ɗan gwangwan. Ku kwashe kayan ku, ku ɗebe kayan ku. Sule ɗan gwangwan, ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule, wa ina gwangwan Sule, ka bar gwangwan Sule, ko baka bar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan Sule. Ku ɗebe kayan ku, ku kwashe kayan ku, ku rufe ɗakin ku, ku rufe shagon ku, ku rufe kangon ku. Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ga Sule nan, Sule nan, Sule nan, Sule ga Sule nan. Ka ci amanar gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka hargitsa gwangwan Sule, Sule ɗan gwangwan, Sule ɗan gwangwan. Ka Zazzage kowa Sile, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Ka ci mutuncin kowa Sile, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Kar ku bashi, ku bashi, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Kar ku gyale, ku gyale, Sile ɗan gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan, duba Sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan, gyara Sile ɗan gwangwan. Daina ɓata harkar gwangwan Sile ɗan gwangwan. Kar da ku bashi ya lalata mana harkar gwangwan. Kar da ku bashi ya hargitsa mana harkar gwangwan. Sile ɗan gwangwan, ka bari Sile ɗan gwangwan. Sile ɗan gwangwan, gwangwan, Sile ɗan gwangwan. Ɗan gwangwan, kar ku bar Sile ɗan gwangwan. Kar ya lalata muku harka ta aku ‘'yan gwangwan. ‘'Yan gwangwan, kar ku bar Sile ‘'yan gwangwan. Ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari Sile. De ina, de ina, de ina, de ina, de ina, de ina Sile. ‘'Yan gwangwan ga Sile. ‘'Yan gwangwan kai Sile. Sile dena, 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 dena Sile ɗan gwangwan.